Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda muke ganin yanayin yadda siyasa take nuna, insha Allahu zai ci zaɓe. To, sunana Kabiru Usaini, malami a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano, FC Kano. To, da farko dai muna gode wa Allah, kuma kamar yadda muka sani, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wani mutum ne wanda yake kullum tunaninsa talaka, kullum tunaninsa mutanen Najeriya, kullum tunaninsa wannan ƙasa tamu, wanda kuma dalilin haka idan muka kalle shi, mutum ne wanda tun farko ya zauna ya yi karatu a ɓangarensa na injiniyarin, wanda wannan fanni nasa na karatu kusan za mu iya cewa ya kai magariyar tikewa na ilimin boko, wanda yanzu yana da shaidar digiri kusan na ɗaya, na biyu da na uku. Za mu iya kiransa Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Idan muka ɗauki ɓangaren aiki, za mu ga cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sai da ya kai ƙololuwa ta aiki, inda ya shekara kusan 17 yana aiki. Kusan bayan ya gama aiki, tunanin ma ya zo ya taimaki 'yan Najeriya ya zo masa, na tunanin cewa meye makoma talaka kuma meye makoma al'ummar Najeriya. Ya ga cewa ba zai iya kawo wa al'ummar Najeriya gyara yana zaune ba a matsayinsa na tsohon ma'aikaci, har sai ya shiga siyasa. Wannan ya ba shi dama ya zo ya shiga jam'iyya. A wannan lokacin ya shiga zaɓe kuma ya ci. A majalisar ma ya samu mukami wanda yake ya taimake shi, wanda ya taimaka masa har ya samu dama ya je Constitutional Conference. Bayan wannan kuma, bisa wannan wato gogewarsa a matsayinsa na tsohon ɗan majalisa, ya sa ba shi dama ya fito takarar gwamna, kuma Allah ya taimake shi ya ci, wanda a gwamnan da ya ci ya yi wa al'ummar jihar Kano aikin da idan ka zauna lokaci ba zai baka dama ka iya lissafa su ba. In ka ɗauki ɓangaren ilimi kaɗai, abubuwan da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ɓangaren ilimin firamare da ya zo, ya taimaka wajen komawar malamai makaranta. Da ya zo, maimakon ya kori malamai kamar yadda gwamnan Kaduna El Rufa'i, da ya tashi sai nema musu kamar manya-manyan makarantu na wannan jihar: College of Education Kano, College of Education Sa'adatu Rimi, College of Education, College of Education Technical Wudil. Ya ce duk malaman da suke da rauni a ɓangaren koyarwa su koma, wanda ba su da NCE su je su samu NCE. Ya dawo da su aji. Sannan ɗalibai, tun ya ga akwai rauni na zuwan ɗalibai makaranta, wannan ya sa shi ya fito da ciyarwa, wanda yake wannan ciyarwar ta sanya ɗalibai aka sami yawan ɗalibai suka ninka yadda suke a wancan lokacin. Sannan kuma ya samu musu da uniform kyauta, sannan ake ba su abinci kyauta. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Sannan bayan wannan, malamai waɗanda ba su aka dinga tura su domin zuwa wajen wato seminar da workshops, wanda ya taimaka wa malamai a wancan lokacin sun samu gogewa ta musamman wajen kula da yi koyar da ɗaliban yadda ya kamata. Sannan ya ƙoƙari ya samar da kayan aiki a primary da secondary da kuma makarantu na gaba da wato primary. Kuma a wancan lokacin ya yi ƙoƙari, tunda al'ummar jihar Kano suna da yawa, mafi yawanci jami'o'i a jihar Kano suna cika, kaga waɗansu ɗaliban a ƙasa. Ya ƙoƙari kamar inda quota system ɗin me yake, wato ina ne hakkin jihar Kano yake na ɗaliban jihar Kano yake na samu makarantu, ya je gina wato hostels da wasu ajujuwa kamar misali ABU da BUK, kamar Zamfara, Maiduguri da dai sauran wurare duk inda yake. Sannan ya kafa hukuma wadda za ta je ta nemi wa ɗaliban jihar Kano admission. Sannan gwamnatin jihar Kano za ta biya musu kuɗin mota ta ɗauke su ta kai su. A wancan lokacin kenan, ga ɗalibai da suka yi karatu a lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake gwamnan farko, sun tabbatar da waɗannan abubuwan an yi su. Sannan ya fitar da remedial studies, duk wanda suka faɗi WAEC a wancan lokacin ko NECO, gwamnati ta ɗauki nauyinsu, sun koma makaranta, sun je sun yi remedial, sannan kuma ta nema musu admission a universities da kuma colleges of education da kuma polytechnics a arewacin Najeriya da kuma kusan Najeriya. Sannan bayan wannan, in muka zo a ɓangaren ilimi, Kwankwaso ya yi a tenuwarsa ta farko ya yi KUST, wato Kano University ta Science and Technology Wudil, wanda ta taimaka wajen ɗiban malamai, wajen ɗiban al'ummar jihar Kano a wannan. Sannan kuma bayan wannan, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi buɗe ma'aikatu. A wannan lokacin ne hukumar Hisba, sannan ya yi hukumomi da yawa wanda a lokacinsa mutane sun ga canje-canje. Sannan a lokacinsa, tenuwarsa ta farko, ya sada ƙauyuka da yawa kusan ba za su lissafi ba da wutar lantarki, don kusan yana daga cikin abin da na san Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana alfahari da shi.
Shine mutum na farko da ya fara sada yawancin ƙauyukan da ke jihar Kano da wutar lantarki. Wannan abun ya taimaka sosai. Sannan gadoji su ma ba za su lissafu ba. Akwai garuruwan da ba sa biyuwa sai ka hau komi ka tsallaka ko ka hau jirgin ruwa ka tsallaka, amma a wancan lokacin Injiniya Rabiu Musa ko kuma sai ka zagaya. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya samar da ɗaruruwan gadoji a garuruwa inda ya raya ƙauyuka suka zama birane. To idan kuma ka haɗa tenuwar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ta farko da ta biyu, a tenuwarsa ta biyu da ya dawo a matsayinsa na gwamna ya ƙara university, Northwest University, wanda idan ka haɗa university guda biyu, kuma a wannan lokacin ya zo ya free education. Duk ɗalibanmu na jihar Kano a wancan lokacin da suke College of Education, Sa'adatu College of Education, Kano State Polytechnic, wanda suke Northwest University da kuma waɗanda suke Kano University of Science and Technology, dukkaninsu karatunsu ba sa biyan kuɗin makaranta. Sannan ɗalibai a sakandare ba a biyan kuɗin makaranta. Sannan yana ba wa malamai kuɗin da za a kula da hidindimu na yau da gobe na makarantu. Idan ƙyauro ya ɓalle ko katanga ta faɗi, ya zo wata hukuma da ake kira CRC. A wannan CRC ya taimaka wa ainihin kula da makaranta. A CRC akwai liman, akwai dagaci, akwai mai unguwanni, akwai wakilin matasa, akwai wakilin har wata jam'iyyar ma akwai wakilansu, da wakilan ita kanta jam'iyya mai mulki, da wakilan jam'iyya mafi girma da dai sauransu. Su ne suke haɗuwa su kalli cewa lallai ana gudanar da aikace-aikace a makaranta. Su suke kula da yadda ake ciyar da yara, su suke kula da yadda ake ba da uniform. So waɗannan abubuwan su ya bashi dama yake ganin cewar idan ya zo Najeriya a faɗinta ita ma zai gwada wannan abun, kuma Allah yadda za a yi nasara. So ya kalli abubuwa da dama wanda suke za su taimaka wa al'ummar Najeriya, kamar maganar WAEC da NECO. Duk abubuwa ne wanda a lokacin mulkin sa ya yi su a jihar Kano, kuma na tabbata idan ya kawo su a Najeriya za su taimaka. Sannan kuma idan ka kalla akwai tourism wanda ya amfani da Daula Hotel, ana koya matasa yadda za su kula da baki, ya za ka sauƙi baki, ya za ka yi aiki a hotels, ya za a yi kaza. Duk waɗannan makarantu ne. Sannan idan ka ɗauki sport center a Ƙarfi, ko makaranta ce ta koya wa matasa yadda za su yi wasanni, bal ne, bal ɗin hannu ce, ta ƙafa ce da sauransu, za su zama ƙwararru a duk duniya. Duk inda suka shiga za su iya su je su horar ko a horar da su a harkar wasanni. Ya yi ta a Ƙarfi. Sannan akwai makaranta ta security. Ya zo ya ce ma irin mutane ka je ka ɗauki tsoho ka bashi aikin security, bai ma san kan kamun aikin ba. Ya je buɗe makaranta su kudin da guda wadda daga jihohi ma suna turo mutanen su zo su koya musu aikin security. An koya musu yadda za su yi abubuwa na zamani, yadda za su je su kula da ma'aikatu, gidaje da duk wani wuri. Maimakon a ce an ɗauki tsofaffi kawai an je an ajiye su san kan abun ba, so an horar da matasa, kuma matasan nan sun samu aiki wanda har yanzu gwamnatin jihar Kano tana amfani da irin waɗannan matasan. Sannan a ma'aikatan jihar Kano in ka je duk zaka gansu da uniform ɗinsu, suna da jan wando da kuma uniform kalar rigarsu. Sannan idan ka ɗauka akwai reformatory Kiru, ita makaranta ce ta horar da matasa waɗanda suke shaye-shaye, ya za a hana ku shaye-shaye, idan kun dawo hayyacinku ya za a sama muku aiki. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske, ya dawo da matasa hayyacinsu, ya hana su banga siyasa, ya hana su jagaliya, ya taimaka musu kuma ya gina musu makarantar da in aka kama ka ba maganan mahaifinka ya biya kuɗi. In ɗanka ya dame ka ko wani yaro ya dame ku a unguwa da shaye-shaye, ku ba gwamnati rahotonsa, gwamnati zo ta ɗauke shi, ba a ma sani ba, a kai shi can, za a ba shi training, za a koya masa karatu, za a koya masa sana'a. Ƙarshe sai dai ku ga mutum ya fito, kuma sannan a ba shi jari. To duk waɗannan akwai makarantar koyon kiwon kifi a Kabo, akwai makarantar wato koyon harkar lafiya a Madobi, akwai makarantar ita ma wata ta harkar lafiya a Bebeji. Duka abubuwan nan ya wawwatsa su. A lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ana ɗaukar ki ne akan sana'arki. Kowace unguwa duk sati Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a kowace mazaɓa ana bawa, akwai adadin matan da ake bawa training. In an baku training daga kan 10 zuwa 20 zuwa 30, akwai adadin lambar da ake ɗiba a kowace mazaɓa a jihar Kano duk sati. Idan aka zo za a ɗebi masu ɗan wake, za a ɗebi masu dambu, za a ɗebi masu kunu.
A kan sana'a ki za a baki training yadda zaki tsaftace abincinki, yadda zaki zamanantar da abincinki. Idan an gama kuma a ɗauki jari a baki, a ce ki je ki ci gaba da harkokin sana'o'inki. Ya ba wa mata jari akan sana'o'insu. An koya wa mata kiwon kifi, an koya musu kiwon kaji, an koya musu kiwon kai har shanu. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya saya ya ba manoma domin a inganta harkokin nomansu. Sannan taki a kowace mazaɓa, ban manta a lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duk mazaɓa sai an kai mata trailer taki, dukkan mazaɓa. Kowa ya sani a jihar Kano, duk manomin da yake jihar Kano ka kira shi a waya ka tambaye shi lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso taki ya samu ko bai sa, zai gaya maka ana kai trailer taki duk kowace mazaɓa a raba, kuma kyauta ake raba, ba a karɓa ko sisi a hannun talaka. So irin waɗannan abubuwa ne wanda zaka ga cewa abubuwa ne da suke taimakawa su samar wa da mutane aikin yi, sannan suke taimakawa su taimakawa matasa su dogara da kansu. Da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai janye wa wani, to da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya janye wa Buhari a lokacin da aka yi primary election a Lagos na APC, wanda ba mai girma shugaban ƙasar yanzu ya zo na ɗaya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo na biyu, sannan Atiku Abubakar ya zo na uku. A lokacin zaɓe aka kuma ya karɓi abin da ya samu ya gode wa Allah. So a lokacin ai mai girma Muhammadu Buhari ya ɗauka cewa Injiniya Rabi'u Musa, kuma ina so ka gane Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne da yake son siyasarsa ta ɗore. A lokacin da ya janye masa, to da darajarsa ta zube. Kuma a yanzu babu, tun da ya fito ya je ya ɗauko jam'iyya, ya zo ya raya jam'iyyar nan, ya yi wa jam'iyyar nan structure a 36 jihohi 36 na jihohin nan na ƙasar nan. Sannan kuma ya fito da 'yan takarkaru, sannan aka yi wa jam'iyyar nan shugabanci a kowace jiha ta ƙasar nan. Sannan yana da wakili dukkan 'yan kujerar da ake takara a jihohin nan yana da su. Duk inda ya waya akwai wakilci na wannan jam'iyyar. Jam'iyyar ta shiga loko da saƙo a ko'ina. Saboda haka babu ma tunanin ka mutumin da ya sha wannan wahalar, ya kafa wannan structure, ya aje waɗannan mutanen, sannan ka zo ka ce wai zai janye ya ji wani ɗan takara. To wannan ma kaman kana raina wa mutanen Najeriya hankali ne. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda muke ganin yanayin yadda siyasa take nuna, insha Allahu zai ci zaɓe. Domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi ma'amala da jama'a ta ƙasa ta yadda ba wani ɗan siyasa da ya fito yi ma'amala da su. Sannan kana tunanin wai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ko takarar gangan yake ko zai janye wani, babu ita. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito takara, ɗan siyasa ne kuma ya yarda ɗan siyasa ne shi. Domin idan ka kalli ainihin yadda jama'ar Kano suka karɓe shi, in ka kalli yadda jama'ar Kaduna suka karɓe shi, in ka kalli yadda jama'ar Katsina suka karɓe shi, in ka kalli Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a Jos Plateau, in ka kalle shi jiya a Benue, in ka kalle shekaran jiya a Taraba, za ka ga cewa mutane sun karɓe shi kuma suna shauƙin lalle Allah ya kai mu rana 25 ga wannan wata zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Domin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shine dattijan Arewa, duba da irin taimakon da ya yi wa al'ummar arewacin Najeriya lokacin yana gwamna da kuma bayan ya sauka daga gwamna, domin an tozarta mutane, an kai mutane bursin, an hana mutane sana'a, wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai yake ɗaukan kafa ya je Lagos, ya je Abia, ya je Enugu, ya je Ibadan, ya je ya karɓi mutanen nan, ya ce a mai da su kasuwancinsa, ya karɓo su daga prison. Kuma waɗannan mutane har yanzu suna nan, 'ya'yansu suna nan, kuma sun san me Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma sun masa alƙawarin za su zaɓe shi. Sannan ka kalli al'ummar Katsina da Kano da sauran arewacin Najeriya, sun yarda cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya cancanta domin ya yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Sannan dukkanin mutanen da suke kudancin Najeriya su ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yarda. Sannan yana da 'yan takarkaru waɗanda ya tsaye da su, waɗanda ba Hausawa ba ne, akwai Inyamurai, akwai Yarbawa, akwai dukkanin ƙabilun nan, kuma sun san cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gaske yake. Saboda haka za su taimake shi kuma su taimaki kansu domin su tabbatar a jihohinsu. Za ka yi mamakin irin yadda yake ya samu tarba da ya je Lagos. Ina aka fito da mutanen? Na ɗaya da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso daga shi sai motocinsa yake tafiya, amma idan ya je za ka ga irin mutane yadda suke fitowa suka tare shi. Yau da ya je Katsina, ya kaga mutane a Katsina? Mutane sun fito sun yi shirye-shirye, an buga posters daga Wurare sai kaga ana manne fastocin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, baka ma san daga ina ba, kuma ana maganar mai kuɗi. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso gaskiya ne bai kai kuɗin waɗannan 'yan takarkarin ba, domin su suna da bankuna, suna da waye, amma dai a yanzu dukkaninsu su kamar yadda yake faɗa sun taru sun zama ɗaya, babu wani wanda zai fito da kuɗi. Shi da ma ya riga ya saba da siyasa ta nema wa talaka da kuma 'yan Najeriya hakkinsu. Kuma na tabbata 'yan Najeriya za su fito su zaɓi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bisa dogaran cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, ko mutum ne mai kishin talakawa, kuma ya yi ayyukan nan an gani. Saboda haka bisa waɗannan dalilai, insha Allah muna sa rai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai ci mulkin Najeriya. Kuma ka kalla mutanen da ya aiki da su, ya aiki da tsofin gwamnoni, tsofin gwamnonin na a ƙarƙashin ƙasa suna taimaka masa. Ya yi aiki da 'yan majalisunsa lokacin da ya majalisa, su ma a ƙarƙashin ƙasa suna taimaka masa. Ita kansa APC yanzu ta riga ta rabu. Akwai mutanen da ba su yarda da wannan ɗan takarar na APC ba, domin na ɗaya suna kallo a matsayinsa na mutumin da bai da lafiya, a matsayinsa na mutumin da in ya zauna, shi kansa in ya zauna ya tashi kusan yayyo yake yi. So waɗannan abubuwa ne waɗanda idan ka kalle su za ka ga cewa waɗannan daga cikin gida akwai rikicin cikin gida. Sannan ka ɗauki PDP ita kanta, Atiku a matsayinsa na ɗan arewacin Najeriya, babu wani abu da ya fito ya gaya wa 'yan arewacin Najeriya ko 'yan Najeriya wanda ya musu za su kalla su zaɓe shi da shi. Amma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kai tsaye akwai abubuwan da shi kansa yake tallata kansa, duniya take tallata shi, aikin da ya suke tallata shi. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso baya buƙatar ya fito maka ya gaya maka cewa me yawa al'ummar jihar Kano a ɓangaren kasuwanci. Kowa ya san inda kasuwanci ya bunƙasa, kowa ya san inda harkar lafiya ta bunƙasa, kowa ya san inda harkar ilimi ta bunƙasa. Wasu abubuwa ne wanda ba sai ka faɗa ba, kowa ana ganin sa a zahiri. Kallon idan ka shiga yadda ya raye birnin Kano, aka sa fitilu ko ina, wanda Allah ya ji kan sarkin Kano mai rasuwa, lokacin da ya dawo daga ƙasar waje duba lafiya, ya ce da ya zo Kano ya ɗauka a Dubai yake. A gaban Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, a gaban duniya yake faɗa yanayin yadda ya zo ya tadda Kano a cikin haske, kuma wutan nan ba a kashewa, saɓanin yanzu. So abubuwa a sannan ka kalli gadojin ƙarƙashin ƙasa da gadojin sama wanda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi su, kana shigowa cikin Kano zaka gan su duka, za ka yi mamakin a ina ake samo kuɗin. Kuma shi kansa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai tafi ya bar Kano ba sai da ya sa ɗan bar samun wutar lantarki ta jihar Kano, kuma ya baro wannan gwamnatin tsabar kuɗin da za a yi aikin wutar, amma yanzu ba a yi ba. Kuma kullum yana faɗa cewar ya bar wajen ya sai kayan aiki, abinda ya bar kuɗin da za a biya 'yan kwangila na za a yi aiki, amma ba ya aikin ba. Saboda haka mutumin da yake da kishin zai yi wa al'ummarsa wannan aiki, ko mutumin da yake da kishin yi wa al'ummarsa wannan aiki a faɗin jihar Kano, na tabbata zai yi wa al'ummar Najeriya. Kuma ina kira da 'yan Najeriya su fito su zaɓi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin ya cancanta.